To barista, yau aka shiga kotu. Ya ake cikin maganan passport na su malam?
To alhamdulillah, kamar yadda yau ne aka koma kotu a karar da su malam suka shigar na yadda aka yi karar su immigration, wato Nigerian Immigration Service. An yi karansu, ana neman da su bari su yi wa su malam passport domin su samu fita ƙasar waje don su nemi lafiyarsu, saboda gaskiya suna cikin wani yanayin wanda yake na rashin lafiya. So waccan shigar da aka yi an ɗaga. Su lauyoyin immigration sun kawo wato joinder application for joinder party, wato suna so su shigo da wasu parties din, suna so su shigo da NIA da kuma DSS. So mu kuma muka ce a'a. So an ɗaga zuwa yau domin ya zama mun shigar da takarda, wato mun yi filing counter, wato mun shigar da takardar da take nuna ba rashin amincewar mu. Abin da ya sa ko ba mu amince ba, saboda in an shigo da waɗansu party, su NIA da DSS, na farko a shigo da su zai janwo delay, wato za a koma ana ɓata lokaci, ana jan kafa. Ba lallai ne in an shiga kotu ya zama NIA su zo ba, ko kuma NIA suna iya zuwa amma DSS ba su zo ba, ko kuma su zo hannu rabbana ba su shigar da kowace takarda ba. To na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a NIA ɗin nan da DSS nan ba su ne alhakin shiga a yin international passport a yake a hannunsu ba, aikinsu ba ne. Su immigration su ne alhakin su yi wa mutum national international passport su mai sabo, ko kuma wani ya bata su sake jaddada mishi su bashi wani. To wannan shi yasa muka ƙi yadda cewa muna son su shigo da DSS da kuma NIA. So don haka yau da aka shiga, abubuwan da aka tattauna kenan. Su sun faɗi hujjojinsu na cewa suna son a bari kotu ta ba su izinin su shigo da DSS da NIA. Mu kuma mun ce a lalle ba mu yadda da shigo da NIA ba, saboda ba su da haƙƙin su yi mana, ba su suke da haƙƙin su yi international passport ba. So don haka ba ma son su shigo da su, a shigo da su cikin wannan case ɗin. Sannan shigo da su cikin case ɗin zai zama zai dinga jan case ɗin, zai ɓata lokaci.